الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وخاتم النبيين وسيد الأولين والآخرين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأئمة المجاهدين الغر المحجلين الميامين، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم ثبت جناني وأدر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yana daga cikin ni'imomin Allah Tabaraka wa ta'ala kan wannan al'umma ko kuma ga wannan al'umma, abin da ya shafi rayuwarsu. Duk wani abu a cikin rayuwar musulmi, Ubangiji ne tsara shi, Ubangiji ne gina shi, Ubangiji ne shirya shi. A to zai zauna nan, ka zauna nan ma ai ba komai. Intu الزوخر شيء أعطوا سيدنا القوني كل مكان. أيوة، عبد الله توم، أنت كل الزوخر شيء، أنت صالح أبو جاي. أيوة، ها أنتوا كل الآون كيف بس يعني. إذا، ها؟ قالوا شنو؟ وإذا قيل لكم ها؟ فافسحوا في إذا قيل لكم تفسحوا في المجلس فافسحوا يفسح الله لكم. Saboda haka Allah Ubangiji ya shirya mana zamani da bigire da zatinmu, duk waɗannan abubuwa Allah Ubangiji ya tsara su kuma ya sanya abin ibada a ciki. Saboda haka cikin kwanaki akwai ibadan da muke yi, mako-mako akwai ibadan da muke yi, yini-yini akwai ibadan da aka kaddara mana muna yi. Hakanan kuma wata-wata Allah Ubangiji ya kaddara mana ibadan da muke yi a shekara, kuma akwai ibadan da Allah Ubangiji ya kaddara mana muna yi. Misali, abinda na yau da kullum, kowane wuri, kowane lokaci, dole musulmi ya kasance yana cikin abin da Allah ya so ya yarda da shi a cikin lokacin. Haka kuma a cikin yini sau biyar an faralta mana sallah muna yi. A mako ga sallar Juma'a, a kewayon shekara ga abubuwa idi na farko da idi na biyu, da kuma wannan ibada ta watan Ramadana da kuma ibada ta hajji. Wayannan abubuwa duka ba shirin mu ba ne, shirin Ubangiji ne. Saɓanin mutanen jahiliya. Mutanen jahiliya su suke shirya abubuwansu, suke halatta abubuwa, suke haramta abubuwa, suna tsara ma kansu hukunce-hukunce. Duka kokariya ne ake yi wa Allah. Saɓanin musulmi, musulmi gabaki ɗaya sadaukar da kanshi, abin da yake faɗa da abin da yake aikata da abin da yake bari, duk wa'annan da kwai hukunci na Allah a cikinsu. Abin da zai faɗa, zai faɗe shi saboda Allah ya ce ya faɗa. Abin da yake aikatawa, yana aikata shi saboda Allah ya ce mishi ya aikata. Abin da kuma yana bari, yana bari ne saboda Allah ya ce masa ya bari. Saboda haka Allah Ubangiji ya ni'imtar mana ƙwarai da wannan wata na Ramadana. Ciki akwai abubuwan da aka ce mu yi su, shine niyya da kuma irin abin da aka ce mu yi a cikin watan Ramadana.
Na raya darare da sauransu. Da kwai kuma abin da aka ce mu faɗa kamar karatun Ƙur'ani, wa'azi, karatun darasi da dai sauransu. Akwai kuma abin da aka ce mu bari, ci da sha da sha'awar wato baki da zuciya ko kuma alfarju da dai sauransu, da kamar su giba, annamimanci, ƙarya, tsawon banza da sauransu, yasasshiyar magana da dai duk waɗannan abubuwa da Allah ya hana duk muna yi. To sun haɗa faɗi da aikatawa da kuma bari. Musulmi cikin waɗannan abubuwa duka baya fita daga hukuncin Allah. Kafiri ko, kamar yadda dai Ubangiji ya ce, annal kafirina la maula lahum, ba su da majibinci, ba su da shugaba, ba su da ubangijin da zai. To ai sai a ƙara layi a nan, sai a ƙara layi. جيبوا الفراش بس سووا دوغو كده اليوم خلاص، بكرة أم باكر كان نلقى فراش تزيدوا. الله يبارك. To, bismillah, wasun kusa. Sai dai Sheikh Abdullahi Khalifa ka yi gaba, shi kuma zai zo ya zauna kusa da ke, su kuma 'yan uwa na baya su samu.